Halin yanzu kuma kan batun kafa 'yan sandan jihohi na ci gaba da jan hankalin al'umma a Najeriya, inda ake ci gaba da muhawara kan amfanin su da kuma kalubalen da ka iya kasancewa tattare da su. Masu goyon bayan wannan tsari na ganin cewa zai taimaka wajen inganta tsaro, saboda jami'an za su fi sanin al'ummar su da yankunan da suke ciki. Haka kuma wasu suna ganin hakan zai ba gwamnatocin jihohi damar mayar da martani cikin sauri ga matsalolin tsaro. Sai dai fitaccen ɗan jarida a Kano da ke Najeriya ya lura da cewa yayin da ake ci gaba da tattauna kan batun, kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa na ci gaba da aikin tsara dokar da za ta fayyace yadda tasirin zai kasance, tare da tabbatar da kariya ga haƙƙin 'yan ƙasa da kuma tabbatar da ingancinsu a faɗin ƙasar.
To tun da jihohi suna da kuɗi, sannan kuma ya zo da ajandarsa ta yin 'yan sandan jihohi, sai ga lokaci ne mafi kyawu a gare shi da zai aiwatar da wannan tsari, wanda ko ba komai tarihi ba zai manta da shi ba idan har wannan abu ya tabbata cewa a lokacinsa aka yi 'yan sandan jihohi. Kuma yana ganin idan jihohi suka sami 'yan sandansu, zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da ake fuskanta, musamman arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma waɗansu ɓangarori na arewa ta tsakiya, kai har ma da arewa maso kudu maso gabas, inda ake fama da barazanar 'yan IPOB masu son ɓallewa su yi ƙasar Biafra daga Najeriya, wanda suke tilastawa al'ummar waɗansu jihohin kudu maso gabas zama a gida. Akwai rana musamman da suka ware duk wata, duk al'umma ba za su fito ba, ba za a buɗe kantuna ba, ba za a buɗe kasuwanni ba, ba za a buɗe coci ba, ba za a je makaranta ba, ba za a je ma'aikatu ba, ba za a je masana'antu ba, ba za a je kamfanoni ba. To kin ga irin waɗannan matsalolin tsaro da kowane ɓangare na Najeriya akwai nau'in ɓangaren al'amarin tsaro da ya addabe shi. To ta haka sannan a hankali, tun bayi da gwamnoni fiye da uku zuwa biyar da suke goyon bayansa, har yanzu ga baki ɗaya gwamnonin Najeriya 36 sun yarda cewa a yi 'yan sandan jihohi a matsayin wata mafita ta ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Waɗansu kuma 'yan adawa suna ganin kamar mai girma shugaban ƙasa ya damu ne, ya ƙagu a yi 'yan sandan jihohi saboda watakila gwamnoni za su samu damar ba shi ƙuri'u masu yawan gaske idan zaɓe ya zo. Watakila 'yan sandan jihohin za a amfani da su wajen musguna 'yan adawa a akwatunan kaɗa ƙuri'a. Wannan amma fa ra'ayi ne,